Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan rana mai albarka. Alkhairan da suke cikin wannan rana Allah ka sada mu da su, sharraka-sharrakan da suke ciki Allah ka raba mu da su. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, ga wani sirri, wannan sirri da kuke ganin sa magani ne na ɓangaren ƙarfin mazakuta. A ga wanda yake da iyali wanda ba shi da ƙarfin da zai gamsar da iyalansa, to insha Allahu wannan aiki shi ya kamata mutum ya aikata, insha Allahu zai samu ƙarfi da ƙuwa sosai. Akwai waɗanda za ka ga ba sa iya gamsar da iyalansu. Waɗansu suna da rauni na mazakuta. Yawanci waɗansu matsala ce ta sanyi, idan sanyi ya yi wa mutum yawa a jikinsa, sannan kuma da yawan shan zaƙi da maiƙo ya yi wa mutum yawa, to yawanci sai ka ga mutum idan ya je wa iyalinsa sai ka ga kasala ta same shi, kuma sai kasance mutum baya iya gamsar da iyalansa. A to haƙiƙa akwai hanyoyi da yawa na magunguna da matakai da ake ɗauka wanda insha Allahu idan an bi su to za a sami abin da ake buƙata. A farko dai matsala ta rauni ana yawan samun ta ga ɗa namiji, wani za ka ga ainihin alƙalaminsa ya kasance ya yi rauni ya zama kamar lagwani. To saboda haka akwai hanyoyi da yawa da ake bi domin magance ta, amma yawanci sanyi shi yake yana ba da gudummawa wajen wannan matsala ta rauni ƙwarai da gaske. Sanyi idan ya yi wa mutum yawa. To farko dai wannan akwai haɗi da ake yi, farko ana samo zuma. Idan ka samu zuma mai kyau za ka samu farar wuta. Idan ka samu farar wuta za ka sami tafarnuwa, za ka samu citta guda ɗaya. To abin da ake da buƙata za ka dake su sai ka zuba su a cikin zuma. Idan ka zuba su a cikin zuma to za ka samu ka shafe gabanka da su. Bayan awa ɗaya sai ka je ka wanke. To ka dinga yawan yin haka, kullum ka yi haka tsawon kwana 3. To insha Allahu za a samu kauri da ƙarfi da tsayi da kuma ƙarfi sosai insha Allahu. Kuma dukkanin wani sanyi da yake jikinka, sanyi ko wane iri ne insha Allahu, in dai ɓangaren wannan ne to insha Allahu za a samu waraka kuma za a samu duk abin da ake buƙata. Don wannan sirri mujarrabi ne. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.